Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah babban sarki, muna gode maka. Muna gode maka akan dukkan ni'imomi da ka mana, da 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 yanzu. Mun gode maka akan ni'imar kasancewa mu mutane. Mun gode maka akan ni'imar musulunci. Mun gode maka da ka yi mu cikin al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Mun gode maka da ka fahimtar da mu sunna, kuma ka ɗora mu akan hanyar koyon Alkur'ani da hadisan annabinka. Allah, mun gode maka akan wannan ni'ima. Ka tabbatar da mu akan ni'ima ta musulunci har mu gamu da kai. Duk wata ni'ima da Allah zai azurta ka da ita a duniya, idan babu musulunci da addini a ciki, idan babu addini a ciki, to wannan ni'ima ni'ima sunanta, azaba sunanta, saboda ƙarshenta azaba ne. Yanzu misali, duk wanda ya tsaya ya bauta ma Allah cikin watan Ramadana, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi sadaka, ya yi ƙiyamun laili, ya yi zikiri, ya yi nafilfili, zai tsinci kansa cikin farin ciki da murna, zai ji wani danshi na imani. To ina ga wanda ya yi shekara yana bauta ma Allah, ko kuma wanda rayuwarsa gaba ɗaya bautan Allah ne? Shi yasa duk abin da za ka samu a duniya, in dai ba imani ba ne da addini, to wahala ne. Babbar ni'ima wanda za ta amfane ka rai, ta amfane ka duniya da lahira, ita ce ni'ima ta addinin musulunci da ni'ima na ibada. To mun gode ma Allah kan wannan. Wannan duniya da kuke gani ba komai ba ce. Duk wanda kuma bai fahimci addini ba, bai san Alƙur'ani ba, bai san hadisan manzon Allah ba, to wannan bai ma san shi waye ba, shi da kanshi bai san wane ne shi ba, kuma bai san rayuwa ba. Shi yasa duk abin da za ka rayu a ciki a duniya, in dai babu Alƙur'ani da hadisi, to baka san rayuwar ba, rayuwar baka san ta ba. Ya za a yi mutumin da bai san Alƙur'ani ba ya ba wani shawara akan rayuwa ko ya faɗa mishi abin da rayuwa take ciki? Duk wanda ya san Alƙur'ani shine ya san meye rayuwa,